بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 6 da watan Rabi'in al-Akhir, bayan hijirar ma'aikin Allah, dan gatan Allah, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, daga birnin Makka zuwa Madina, shekara 1000 da shekara 400 da shekara 45, wanda ya dace da 21 da wata na 10, watan Oktoba, miladiya 2023, idan tarihi ya inganta. Ci gaba da halkan mu ta karatun hadisi da muke gabatarwa a kowane mako a rana mai kamar ta yau ta Asabar, a daidai wannan lokaci mai alkhairi da albarka, tsakanin sallar magariba da sallar lisha, a wannan masallaci na Darul Hadis wanda yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Yau za mu tashi darasi na 24 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa na wannan littafi na Umdatul Ahkam. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya shiga cikin al'amuran mu baki ɗaya, ya iya mun abin da ba ma iya wa kawunan mu. Muna ƙara tawassuli da kankantar da kai ga Allah, muna masu tawalu zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ƙasar, ya Allah, ka san irin abin da yake fuskantar mu na barazana. Allah, mun san wannan jarabawa ce daga wajenka. Ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen ata da hankalin ɗan Niger, ya Allah, in yana shiryuwa, Allah ka shiryar da shi. Allah, in ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka tada hankalinsa, ka hana sa kwanciyar hankali har a tashi alkiyama. Muna fata wa Allah subhanahu wataala, duk wanda yake ba da gudunmuwa ta addu'a ko ta dabara ko ta shawara gun ya ga Niger ta zauna lafiya, ta kwanta lafiya, Allah ya kara masa aminci da kwanciyar hankali. Allah ya dacar da mu. Yau za mu tashi hadisi na 140 daidai, haka ne? Hadisin a cikin bayanin sallar Idi. Mala ya ce al-hadisul 40 ba'da al-mi'a, hadisi na 140, an Jundub bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu. An samu daga Jundub dan Abdullah al-Bajali, mutunan Bajali shine al-Bajali, kamar kace at-Tawawi, Batawai, mutunan Tawa ko, masha Allah, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabin Allah yayi salla yawman nahari, ranar suka, ranar barbar sallah. Thumma khataba, sannan manzon Allah yayi khutuba, ya ja hankalin mutane. Thumma dhabaha, sannan ya yanke abun yankansa. Wa qala, sai ma'aikin Allah ya ce, man dhahaba qabla an yusalli falyadhbah ukhra makanaha. Duk wanda yayi yanka, ya yanke abun lanyansa gabanin yayi sallar Idi, annabin Allah ya ce to ya mayar da wata a gurbinta, ya yanke wata marmakon wannan dabbar da ya yanka. Mafhum? Tayyib. Wa man lam yadhbah, duk wanda kuma bai riga ya yanka ba, yanzu ne zai yankawa, to ma'aikin Allah ya ce falyadhbah bismillah. Idan zai yanka abun yankansa, to ya ambaci sunan Allah wajen yankawa, ya ce bismillah. Ina fatar mun fahimta. Falyadhbah bismillah, to.
Ya yanka da sunan Allah, ma'ana in zai yanka ya ce bismillah, kamar da wani hadisi wata ruwa ta zo, falyadhbah ala ismillah, yanka da sunan Allah. In za a yanka, karatu yanka guda ne kawai, ka ce bismillah, shine kawai abin da ake karantawa wajen lokacin da za a yankan dabba ko ma wace iri ce. Ina fatar mun fahimta. Duk dabbar da ba a bace Allah ba wajen yankata ba a ci. Dabbar da aka yanka ba a kira sunan Allah ba, to wannan dabbar ba a cinta. Ban fahimci karatun ko? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A ƙarƙashin wannan hadisi malamai sun yi maganganu akan abin da ya shafi ita layyar. Shin layya wajibi ce ko kuma sunna ce muakkada? Dole ne kai layya ko kuma a'a bai zan tilas ba, ba dole ba ne wajibi sai kai, amma in kana da hali zaka yi, baka da hali ba zaka yi ba. Al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik da al-Imam Thawri sun tafi akan cewa layya wajibi ce. Layya mice ce? Suka ce wajibi ce akan wanda yake da hali na yayi layyan. Duk wanda yake da hali na yayi layya, to wajibi ne yayi wannan layyar, saboda fadar Allah da ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah don ubangijinka sannan kuma ka soke abin sokewarka. Amma malamai jamhur sun tafi akan cewa sunna ce muakkada. Suka ce amma barinta da wanda yinta, afwan, yinta da wanda yake da hali shine mafi soyuwa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dage akai. Har ma annabi Allah ce man kana lahu si'atun wa lam yudhi fala yuqarribanna musallana, fala yaqrabanna musallana. Duk wanda ke da hali na layya sai yake yin layya, to manzon Allah ya ce kada ya kuskure ya zo masallacin mu. Ko kun fahimta? Idan mutum yana da halin yin layya, kawai sai saboda tsabar son kuɗi, a san abin da ke ja mutane bisa kin yin abin da Allah ya ce ai shine son kuɗi. Haka ne? Shi yasa ka roki Allah ya tsare ka da matsanancin son duniya. Ita duniyar ba a son ka tsananta a gun son ta. Haka ne? So ake mutun ya dinga yana aunawa. Allah ya dacar da mu. الحديث الحادي والأربعون بعد المئة، حديث 141، عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، an samu daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. قال ya ce shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-eid, ya ce na halarci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Idi. A ranar Idi na halarci Idi, na yi Idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin da ina raye manzon Allah yayi sallar Idi, to ni ma ina nan aka yi sallar Idi da ni. Fa ba da bis salati, yana zawwa sai ya fara yin abin da ya shafi sallah qabla al-khutbah, gabanin yayin khutba. Annabi yana shigowa masallaci wurin Idi, kawai bai yi wata wata ba sai ya kabbata sallar Idi. Ko kun fahimta? Gabanin yayi khutba, bila azanin, ba tare da kiran sallah ba, wala iqamatin, kuma babu iqama. Ranar Idi ba a kiran sallah kuma ba a iqama. Thumma qama mutawakki'an ala Bilal, sai miki yana mai dogara ga Bilal, ya jayo Bilal. Annabin Allah sai miƙe ya jayo Bilal. Fa amara bi taqwallah, yayi umarni da ali tsoron Allah subhanahu wataala, wa hatha ala ta'atihi, ya kwadaitar da mutane akan su shi wa Allah da'a, wa wa'adha an-nasa, yawa mutane wa'azi, wa zakkarahum, kuma ya tunatar da su abin da ya kamata a ce sun tuna. Thumma mada, sai manzon Allah ya shude ya tafi, hatta atan nisaa, har sai da zo gun mata. Fa wa'adahunna, sai ya musu wa'azi, wa zakkarahunna, kuma ya tunatar da su sha'anin Allah. Fa qala, ya ce ya ma'sharan nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yawaita yin sadaka, fa inna kunna aktharu hatabi jahannam, Saboda ku ne mafi, wato mafi yawa cikin shinge, ko kuma kace itace da ake cusunawa a kama hutar jahannama da su. Ku ne mafi yawan abin da ake kunna wutar jahannama da su. Faqamat imra'atun, jin wannan ke da wuya, sai wata mata ta miƙe, min sitatin nisa'i, tana a tsakiyar mata, tana zaune cikin tsakiyar mata. Saf'a al-khaddaini, wato wannan macar saf'a al-khaddaini tana da baki da kuma kumatunta sun dan cika, kuma tana da dan jiki haka, kafadunta suna da yau, suna da matsi, ma'ana kenan mace ce mai na'am, mai jiki, mai kiba, ko bai ta. Faqalat, haka ne, faqalat sai ce lima ya rasulullah, ya annabin Allah, me yasa muka zamanto mafiya yawan abunda ake kunna wutar jahannama da mu? Qala, sai annabin Allah ya ce li'anna kunna tukthirna shakata, saboda ku kuna yawai kai korafi. Kasan mata sun cika korafi, haka ne, mata sun cika kai korafi, ba a cika jituwa da mata cikin duk abin da za a yi sai an ce ai kaza kaza, suna yawaita surutu, to suna yawan kai korafi. Sannan kuma wa takfurna al'ashira, kuma suna butulcewa abokanan zama. Su waye abokanan zaman su? Na'am, mazaje. Ga su da dan karan korafi, in aka yi kaza a ce an yi magana, duk abin da aka yi sai an yi magana. Sannan kuma ga su da butulcewa abokanan zaman su. Qala, sai annabin Allah sai Bilal ya ce faja'alna yatasaddaqna min hullihinna, sai wannan abin da manzon Allah ya faɗa ya tunzera su, suna sadaka da kayan adansu, suna sadaka da kayan adansu. Muna fahimta? Yulqina fi thawbi Bilal, da suke jefawa a cikin rigar Bilal. Bilal sai ta taro rigarsa haka, sai ta taro rigarsa, sai ya tara, ana jefa masa. Mata na cire kayan adansu suna jefawa cikin rigar Bilal, suna yin sadaka. Wannan dukiyar wa ake ba? Ba ho annabin Allah ake tara ma ba, za a yi aikin addini da ita ne. Mun fahimci karatun? Masha Allah. Min aqratihinna, na daga ɗan kunnansu. Aqrat shine ɗan kunne, na daga ɗan kunnansu. Wa khawatimihinna, da kuma zabba, zobuna na zinariya. Mata na hiddo ɗan kunne na zinariya da zobba na zinariya da sarka ta zinariya da munduwa, sai a jefa su sa sun ba da su a matsayin sadaka. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya fitar da shi. Jama'a, wannan hadisi akwai abun lura kware da gaske, akwai karatuka daga ciki. Na farin, Jabir dan Abdullahi ya ce annabin Allah ya zo sallar Idi, yana gawa khutba ya fara, ba a yi kiran sallah ba, ba a yi mi ba, ba a yi iqama, ba a yi iqama, kuma ba a yi kiran sallah. Ai mun faɗi adadin raka'at abin da kabbarar da ake yi ko muka ce kabbarar fara raka'a nawa ake yi? Bakwai. Kabbara raka'a ta biyu biyar, har da wacce ta zama to shida kenan ko? Allah ya dace da mu. To da manzon Allah ya yi da sallah, sannan kuma yayin mutane umarni a ji tsoron Allah. To kaga wannan wa'azin ko, wallahi na aji tsoron Allah babu wa'azi mai girma a duniya kamata. In ka ji mutun yana ce maka wani ji tsoron Allah, alama ce ta cewa wannan mutun yana son ka. Idan ka ji mutun yana ce maka wani ji tsoron Allah, to alama ce ta cewa yana son ka. Kuma duk wanda ya ce maka ji tsoron Allah ya kyauta maka a rayuwa. In akwai abin da zaka bashi na tukuci, wallahi ka bashi. Babu nasiha mafi girma a rayuwa kamar a ce maka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Yo in maka ji tsoron Allah, wa zaka ci? Wa zaka ji tsoron sa? Ka san fa yanzu saboda tsabar isgilin mu, ka ce mutun ji tsoron Allah, sai ce wai in ba ji tsoron Allah ba kai zan ji tsoron? Wannan wallahi isgili ne. Muna wa Allah, muna isgili ne wa addinin Allah. Wai in ba ji tsoron Allah ba kai zan ji tsoro? Kuma fi'ilul hali yukazzibu zalika, abin da yake aiwatarwa yana ƙaryatar da wannan magana cewa yana jin tsoron Allah. Domin idan aka ce jin tsoron Allah shine yin abin da Allah yake so da kuma bari abin da Allah baya so.
Ka ji tsoron haduwarka da Allah da kuma kwatanta aikin gaskiya don ka haɗu da Allah subhanahu wataala lami lafiya, shine jin tsoron Allah. To manzon Allah yayi musu wa'azi su ji tsoron Allah. Ai so da yawa wani sahabi irin me yake da suna yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh dan Jabal, ce ya annabin Allah, ausi min wasiya. Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya Rasulullahi ausini, annabin Allah yi min wasiya, abin da zan riƙe ko ka mutu na riƙe shi a matsayin karatu. Sai abazala ce alayka bi taqwallahi fa innahu ra'sul amri kulli. Ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine kololar kowane al'amari. Duk abin da aikin da zaka in ba jin tsoron Allah cikin aikin banza ne. Kuma jin tsoron Allah na da fawaid, na da thamarat, akwai amfanin sa. In ka ji tsoron Allah, Allah zai taimake ka, baka wahala wajen bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In har kuka ji tsoron Allah, Allah zai taimake ku da abin da za ku gane gaskiya da ƙarya da shi. Ana faɗin gaskiya zaka gano gaskiya ce, ana faɗin ƙarya zaka gane ƙarya ce. Amma wanda ba jin tsoron Allah cikin zuciyarsa ba zai iya bambantawa ba. Sada kuma muddin zaka ji tsoron Allah ko, wallahi alazim sai Allah ya ilmantar da kai abin da baka sani ba. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya ilmantar da ku abin da baka sani ba. Kuma daga cikin amfanin jin tsoron Allah ɗan uwa, jin tsoron Allah na daga cikin abin da ke sanya Allah shiga mutun yaki. Jin tsoron Allah na daga cikin abin da ke sa Allah ya shiga wa mutun yaki. Makiyanka sai Allah ya kare ka da su, sai su ta kulla maka makirci, sai Allah ya tame da makircin akan su. Dalilin mi? Dalilin jin tsoron Allah. Kuma duk abin da zaka shiga na damuwa sai Allah ya ka maka mafita. Ana son a ga bayanka, a ga ya zaka yi, sai Allah ya ka maka agaji da taimakon sa. Shi kuma in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. In Allah ya ka maka agaji baka da wanda ya isa ya ci nasara akan ka. Wa in yakhdhulukum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. In kuma Allah ya ga ya kare ku, ya zare hannayensa daga cikin al'amarin ku, duk duniya ba wanda ke iya baka kariya da agaji wallahi. Kamar misalin ƙasar nan da muke ciki, wannan ƙasar tamu mai albarka ta Niger, ina rantse muku da Allah ko wanda babu wani ubangiji bayansa, na rantse da Allah taimakon Allah ne yake tafiye da wannan ƙasar. Ba dubara wasu mutane ba ne, ba iya wasu bace, a'a, Allah ya dubi akwai bayan Allah masu kyakkyawar zuciya, ta dalilin su kuma sai Allah ya kare wannan ƙasar, suna taimaka mu addinin Allah. Amma kai kamar ƙasa a irin wannan ƙasar kamar Niger, a ce har tana barazana da Faransa kuma a kwanta cikin natsuwa, ai ka san ba yin ɗan Niger ba ne, yin Allah ne. Jama'a ba haka ba ne? In kuma kaga mutun na tunanin yin wai wasu wane ne ko su wane, to wannan yana tabbatar da sakarcin sa da wawancin sa 100%. To kuma in ka ji tsoron Allah, Allah zai kawo maka mahita. Annabi Musa da sahabbansa lokacin da Fir'auna ya biyo su, suna cikin halin haula'i, ga Fir'auna ya biyo bayan su kuma ga teku, suna tsawa ga ruwa. Sahabban suka ce inna lamudrakuna, mu kan an ritsa da mu, ta mu ta kare, ba mu da mafita, mu shikenan mu ta an kai ƙarshe. Yace kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Yace a'a, zancan banza ne, ba haka abin yake ba. Tabbas ina da yaqini a zuciyata kasancewar masu imani, wallahi Allah yana tare da mu da taimakonsa, kuma Allah zai nuna mana da kamata mu yi. Nan take kuma sai Allah ya kawo musu agaji. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa ya buga sandarsa, yana bugawa sai ga hanya ta kudu cikin ruwa. Sai Allah ya ce kawai su kita su wuce. Ko kun bace karatun jama'a? Ku ji tsoron Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk abin da mutum yake da shi in bai da jin tsoron Allah aikin banza ne. Shi yasa hatta manzon Allah sai da Allah ya kira sa ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Allah ya ce ya annabin Allah, ya kai wannan annabi mai daraja, ka ji tsoron Allah. Kai dan Allah, in har za a ce wa ma'aikin Allah ya ji tsoron Allah, ai ka san min babi aula ni da kai maka fi cancanta da wannan wa'azin. Allah ya ce wa manzo Allah ji tsoron sa. Duk da Allah ya san annabin Allah yana jin tsoron sa, amma sai Allah ya ce ka ji tsoron Allah.
Wallahi wani in kace masa wani ji tsoron Allah, ransa ɓaci yake yi. Wannan alamatun min alamatin nifaq, alama ce ta munafici a zuciya, cewa zuciyarsa akwai matsala. Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Sai kuma sai ya kwadaitar da mutane akan yi wa Allah da'a, abi Allah, ayi abin da Allah yake so, ayi wa Allah da'a. Da'a wa Allah na jayo alkhairi a cikin al'umma, kuma na daga cikin abin da ke sanya a samu a wanye lafiya a duniya. Ka zamanto mai da'a, mai biyar Allah sau da ƙafa. Allah ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a cikin duk abin da Allah ya ce kai, to kai iya abin da Allah ya ce kai, kada ka ƙara, kada ka rage. Shine da'a wa Allah. Kada ka huce gona da iri, kada ka huce abin da Allah bai ce kai ba, kuma kar kai ƙasa da abin da Allah ya ce ka tsaya daidai inda Allah ya ce ka tsaya. Haka ka tsaya daidai inda manzon Allah ya ce ka tsaya, sallallahu alaihi wasallam. Domin ƙari akan abin da Allah ya ce da ƙari akan abin da manzon Allah ya ce na daga cikin abin da ke lalata aiki dan Annabi Adam baki ɗaya. Yanzu misali, sallar azhar raka'a nawa manzon Allah ya karantar da mu? Na'am, raka'a huɗu. Kaga duk Qur'ani tun daga suratul alhamdulillah har zuwa minal jinnati wan nasi, babu inda Allah ya ce ai sallar azhar raka'a huɗu. Duka hadisan annabi suka tabbatar da wannan. Shi sai ya wannan da wanda yake da aqida ta qur'aniyun cewa wai shi Qur'ani sak, kace masa wawanci sak, eh, wawanci sak, ba Qur'ani ba ne ke wawanci ne yake yi. Ba yadda za a yi mutun ya fahimci alqur'ani bai karanta hadisan annabi ba, wallahi baya yiwa, ƙarya yake. Da ana yi to da sahabbai sun yi, amma tabbas sai suka zo suka tsaya suka tsugunna gaban annabi suka yi karatu. To idan mutun ya ce bari shi yayi sallar azhar raka'a shida, dan Allah ya hukunta sallarsa, sallar gaba ɗaya ta lalace, ba ta yi ba. Ko bai da gaba ɗaya sallar ta lalace. To in zaka ƙara akan abin da Allah ya ce kai, to aikin naka yana lalacewa. Sannan wa wa'azan nas, yayin mutane wa'azi. Wa'azi shine ka tsoratar da mutane kuma ka kai musu albishir. Ba a san mutun ya riƙe janibi guda. Kasa akwai malamin da kullun in ya tashi wa'azi huta huta huta, kullun huta. Ba a wa'azi haka jama'a, ba wannan ba da'awa bace. A in an yi hutan mana gobe ayi aljanna, haka ne ko? Kai kuma ka riƙe kullun aljanna, ba a yi mutane bayanin wuta, ba a yi. Ka zamanto bainal khawfi war raja, kana tsoratar da mutane kuma kana wadatar da su rahamar Allah. Mun fahimta? Wannan shine wa'azi. Ba gashi ba Irbad ya ce wa'adna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha, ya ce manzon Allah ya yi mana wa'azi mai sosa zuciya, mai kai matuƙa. Yace wajlat minha alqulub, saboda girman wa'azin har zukatan mu suna dukar juna, zukata suna sun tsorata. Wa zarafat minha aluyun, kuma gashi idanu suna zubda kwalla, suna zubda hawaye. Ashe ana son kaiwa mutane ka dan caza mutane wani lokaci har a ana kuka. Ko fahimta? Wai ba ai kuka ba dan a ce a'a wani hadda kuka shi kai. A'a, ayi kukan dan tuna haɗuwa da Allah subhanahu wataala. Kai sau da Allah, in har mutum ba zai iya tuna laihinsa ba da girman laifinsa da yake wa Allah, irin abin da yake aikatawa, ka tuna cewa akwai raddin Allah zai tsira ka kai ɗayan nan fa, ba kowa, duk wanda ke baka gudunmuwa a duniya da agaji, wallahi ba kowa a wannan ranar da zai zo ya kare ka. Kai ɗanka Allah zai tambayi, kuma dole ka bai wa Allah amsa, kuma tsirara, baka da riga, baka da wando, baka da kaciya. Kuma Allah zai tambaye ka tun daga shekarar da ka balaga har zawarar da ka mutu, har zarawarar da ka mutu, sai Allah ya bincike ka akai. Kuma wannan tambayar duk minti Allah zai maka hisabi, duk minti ɗaya. Kuma akwai abu guda tara, akwai abu guda tara wanda dole sai an tambaye ka su, wajibi ne kowa. Ababe guda tara kowa sai Allah ya masa wannan tambayar. Za a tambaye ka waye ubangijin da ka bauta ma, za a tambaye ka menene addinin ka, sannan kuma za a tambaye ka waye annabinka, sannan kuma za a tambaye ka menene littafin ka, kuma za a tambaye ka alƙiblarka, za a tambaye ka kurciyarka.
Samartaka ka mi kai da ita? Za a tambaye ka rayuwarka gaba ɗaya tun daga balagar ka zuwa mutuwa mi kai. Za a tambaye ka kuɗinka da ka samu, wace hanya ka samu, wace hanya ka sa. Za a tambaye ka lafiyar da Allah ya baka, mi kai da wannan lafiyar. Abu na tara na ƙarshe, Allah zai tambaye ka dama da Allah ya baka, mi kai da ita. Na rantse da Allah, kowa sai Allah ya yi wannan tambayar. Kowa. Kai yanzu a tambaye ka kadai lokacinka, lafiya da Allah ya baka a shekara baya wace kai mazazzabi masassara ta kwana 4, kusan shekara kwana 360 da wani abu duka cikin koshin lafiya kake. Duk ini guda sai kawo Allah bayanin mi kai da wannan lafiyar da Allah ya baka cikin kwana 365. Duk ini sai kawo Allah bayani, Allah na yi abu kaza wanda kake da buƙata, Allah na bar abu kaza wanda kake da buƙata. Kuna ganin abu ne mai sauƙi jama'a? Kai yanzu ko gaban prokirar aka yi mutum aka tsayar da shi gaban dan akwakin nan, aka hawa ruwan turancin nan na mina hikici, ai dole gaban ka ya buga ko? Balantana gaban Rabbul Izzati. Nan ne duniya duk abun mutum ko prokirar da akwai da sama da shi, in ya da ana yi a tada shi, in ya shari'a da bata wani ai a tada shi, ai a hafta ki sha kawo wani a ce to wani fito shi shike da an kare. Amma can kiyama ba wanda zai zo ya tsaya gaban Allah ya fitar ba shi, aikin kawai ne kawai zai fitar da kai wallahi. To yayi musu wa'azi kuma ya tunatar da su ni'imomin Allah akan su, zakkarahum, ya tunatar da su Allah ya muka kaza ni'ima ce. Kusan mutane na wasa da ni'imomin Allah fa. Yanzu kullun ina ba da misali da ni'ima ta hankali, mala abba, kullun ina ba da wannan misali. Kai Allah ya hankali kadai Allah ya barka da shi, in Allah ya ce ayi lissafi kasafi, kai da zaka iya sayan hankali a wajen Allah, tsakaninku da Allah fa. Hankali kadai ga kadan kawai lahiyayye, wannan hankalin yasa aka ɗauki aure aka baka, yan kana girma kaza. Ai in mutum mahaukaci da ko diyansa ba su abin da ke su ba haka ba ne, amma sai Allah ya barka da hankali. To kadai Allah shi baka hisabi kan hankali. To bancin ma babba bancin hankali gashi aka yi ka mutum kuma musulmi, aka yi maka uwa, aka yi maka uba, aka maka kanne, aka yi maka yannai, aka yi maka mata, duka wannan ni'ima ce fa. Wallahi da azum ni'ima ce. Kuma wai har da kasuwanci da jari da kuɗi duk Allah ya baka, wa duk sai Allah ya tabbe ka, ni'ima ce. Kuma har yau mutum na ganin Allah bai masa ba. Kasa akwai wanda fa saboda tsabar wawanci da sakarci gani yake wai su kawai mu ne mun rako maza kawai, wai su sun rako maza. Akwai wanda fa da zai yarda duk abin da ya mallaka a duniya ya basa shi ya koma cikin irin da yake, wallahi zai yarda. Dan akwai wanda Allah ya bashi kuɗi kamar su yi magana, kamar su ci kansu, amma sai Allah ya toshe mata wani babi, iya Allah ya haranta ba sai dai ga ana aihuwa. Jama'a baka ba ne, mutun nawa ne Allah ya ba kuɗi a duniya, ana kilgar su masu kuɗi ne, amma kuma iya sai da su ga ana aihuwa ba dai su haihu ba. Allah ya toshe wannan hanyar. Dan Allah wannan ba nema bace kawai a zo ai maka shi kansa ana maka ba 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 cikin gida, wannan ni'ima ce fa. Wani fa har ya koma a wajen Allah ba za a taba kira shi ba wallahi. Kuma kai ba kai shekarun da yayi a duniya ba kai su ba, ya tsohe ka a duniyar, amma har ya koma wajen Allah ba wanda zai kira shi baba. Kuma kai kana ganin Allah bai maka komai ba a rayuwa. Akwai wanda in ana sayan da miliyar, na race da Allah zai iya sayan su. In ana sayan da guda miliyar, wallahi zai iya sayan su. Amma Allah ya jibga mai can kuma aka toshe masa wata ɓangare. Haka Allah yake al'amarin sa a rayuwa. Da haka sai annabi Allah ya tsoratar da su, sannan kuma ya wuce wajen mata. Wannan ke nuna cewa ashe mata da maza ba sa tare a masallaci, ba a hada maza da mata wuri guda a masallaci, ba a hada saboda fitina yau take yi, saboda fitina. Wai ko kun san mace na ga cikin abin da mafi girman sharri daga cikin abin da ke batar da maza? Mata na daga cikin mafi abin da ke kai mutun jahannama. Maza daga cikin abin da ke kai namiji jahannama akwai wace, kuma fitina ce. Annabin Allah ce ni ban bar wata fitina ba a duniya mai cutarwa maza kamar mata, ban bata ba. Sai ka iske yariya ta kai wa riɗiye kawa, amma wallahi ta zaka.
Ware da ka aiwa dai ka haihe ta, kai ba ita ba, uwar ta haihe ta ka haihe, kana iya haihuwarta. Uwar da ta haihe ta kai kana iya ka haihe ta, amma ka auro ta ka ta gida kuma sai yadda ta ce ita ke juya. Ba haka ba ne? Na'am jama'a, baya faruwa. Allah ya dacar da mu, Allah ya dacar da mu, Allah ya sa mu wani lafiya, Allah ya sa mu ƙetare wannan jarabawar. To sai manzon Allah ya wuce wajen mata, su ma yayi musu nasu wa'azi daban, ya kuma tunatar da su ni'imar Allah. Sai ya ce kuma ya ku mata, ku yawaita yin sadaka, ku yawaita yin sadaka, saboda na ga ku ne mafiya yawan abin da ake kunna wutar jahannama da ku. Abinda ake tattarawa a kunna wutar jahannama, abin mai yawa mata ne, sun fi kowa yawa a cikin wuta, kamar da manzo Allah faɗa a wani hadisi ya ce na ga mafiya, na leka a jahannama sai daga mafiya yawan mutanen ta mata ne. Yace kuma na leka aljanna sai daga mafiya yawan mutanen aljanna miskinai ne, talakawa ne. Talakawa sun fi kowa yawa cikin aljanna, mata kuma sun fi kowa yawa cikin wuta. Ashe kaga yawan sadaka daga cikin abin da ke kare mutum daga azabar wuta. Wannan hadisi daga yawan sadaka yana daga cikin abin da ke kare mutum daga azabar wuta. To sai manzon Allah aka masa tambaya, wata mace ta ce ya annabin Allah, me yasa muka fi kowa yawa a cikin wuta? Saboda su san wannan abu su kiyaye. Ai amfanin sanin kiyayewa ko? Sai annabin Allah ke cewa saboda kuna yawaita kawo ƙara, akwai yawan ƙara da mata. Mata wallahi musamman ka san duk mai mace guda bai ganewa fa, bai gane wani karatu. Mai mace guda bai gane wani karatu. Akwai karatun da sai in ka tayi zonde, ka tayi gidan bi, lokacin zaka dinga fahimtar wasu ababe. Akwai wanda yake bani labari, Alhaji, ya ce shi mace bi gare shi, yana da mata ta guda sai ya karo ta bi. Yanzu da aka zo wani lokaci sai ya saurin liƙewar shago kuma ya sauka ya saurin saka daga aiki sai ya je gida. To ba inda za shi je, ya dan fara kama girma, ya ba dan fara ba inda ya kamata sai ya je gida. To kuma lokacin yake take dan kama shi kasuwar dan tsira kuma ya dare. Yanzu ashe duk shigar da yake gida, ita guda tana dibin lokaci, ina daki wace ne, sai ta duba ta ga a lokaci agogo. To lokacin ana zamanin ina wannan Nokia da aka yi mai faɗin lokaci, kun gane ta? Wanda in ka dane gez ne ko abu da ce karhe kaza da minti kaza. To in ya shigo gidanta sai da danne wannan abu, ce karhe kaza da minti kaza, karhe kaza da minti kaza. Da ba ta Allah dai ya sa mu wange lafiya, Allah ya ƙara mana haƙuri, Allah ya ƙara mana haƙuri. Ai duk wanda bai aure bai san yadda ake sha ba, wallahi allazi da sauransa bai san inda aka sha ba, ga shi dai kawai yana rayuwa cikin duniya amintacce ne. Allah ya sa mu wange lafiya. Suna yawaita kai ƙara, akwai yawan korafi, an yi kaza, ai kai kaza, ai kai kaza. Sannan kuma ga yawaita magana ta kyama, abin da aka kyamata cikin al'umma. Suna kyama, akwai su da yawaita maganganu na alfasha. Yanzu kafin ka sami namiji na magana ta alfasha ɗaya, sai ka samu mace biyar suna magana alfasha. Ba ku lura ba? Yanzu ɗauki TikTok misali, da masu shiga TikTok, kafin ka ga namiji ya tsaya yana magana ta batsa, zaka samu mace 10 suna maganganun batsa cikin TikTok. Wannan musiba ce. Sannan kuma su da sun taru, to yana da wuya a taru kuma in ba Allah ya kiyaye ba ɗauko wannan ɓangaren ba. Haka ne? Shi yasa hiran mata sai su inda zaka dinga ma mata ƴan labe, to kamar kai kumiya, ya kumiya ake yi. Sannan kuma suna daga cikin abu na gaba kuma suna yawaita musu ni'imar da mazajen da suke musu, alkhairan da maza suke musu. Idan kana wa mace alkhairi sai kuma aka samu jarrabawa kadan kadan janye wannan tallafin da kake bayarwa, to malam ai zaka hito mutunan banza, ba ka bai. Yanzu kaddara misali wanda yake da al'adar ya ba matarsa kuɗin karin sahiya jika guda, Kasa akwai wanda saboda tana amarci bai san kwana duk in an jima ba a yi wata guda ba ne wala lahiya lau. Shida kuma shina dan ganin kasuwa na tahiya lahiya lahiya. Shi kuma bai gane yanzu jika jikan nan in ana tara jika so 30, jika 30, in jika 15 ne akwai abin da in an biya sai a cire 15 cikin su. An ƙara gaba. To sai ta jimka mata jika jika har da kuma kasuwar ta ja baya, in ya ce ba ta 100 tana yarda? Eh? Ba ta eh? Tashin hankali ko? Allah ya sauke. To suna da musu ni'imar da aka yi musu, kamar mata suna da matsala ƙwarai. Sai dai kuma suna da alkharrai sosai. Mata suna da jaraba, akwai musibu, akwai jarrababi da su, amma kuma suna da alkharrai ƙwarai da gaske. Dan duk natsuwa abin rashin natsuwar mutum ana hada shi da mace zai daidaita, za su saita shi. Haka ne? Kaga mutum na wasa da kuɗi to ba hada shi da kura ba. Billahi lazi. Eh, ba hada shi da kura ba. Sai zuwa ga ya daidaita, ya san inda aka sama gaba. Kuma mace ce rana dai wani abu zai hada ka da ita sai ta ce ai baka tsaye ba, ni ba abin da ka tabe min a rayuwa, ni ka tabe min a rayuwa. Wai fa duk shekarun da kai kana ci da ita, da safe ka bata abinci, da rana ka bata abinci, da dare ma haka. Sannan kuma in za ta je biki haka ban bata gudunmuwa, ka bata na adaidaita, ka saya mata kaya, ka kai dinki, kai wace ce, kai wace ce. Wai a ƙarshe ba abin da ka taɓa mata na alkhairi. Gai mi ka taɓa min na nema, gai mi ka taɓa min. Wannan ba karamar musiba bace, Allah ya kare mu. To a ƙarshe dai sai suka zama to suna yin sadaka, suna ba da gudunmuwa don su samu Allah ya khaffafa musu wancan abu. Allah ya samu dace. Haka daga cikin fa'idar wannan hadisi jama'a, sallar Idi ana farawa da sallah ne gabanin huduba, sai ayi sallah ake yin huduba. Sannan kuma ba a yi mata kiran sallah, kuma ba a yi kama. Sannan kuma ana son liman ya zamanto tsaye, ba a son mustabi da liman ya tsuyi ranar Idi. Sannan kuma ana son liman ya dinga mutane wa'azi su ji tsoron Allah. Eh, a nuna kuma har yanzu fa mutane ba su gano meye ma'anar jin tsoron Allah nan ba. Wannan kuma ina kira ga malamai masu wa'azi da limamai su ji tsoron Allah, a dinga mutane bayani, a dinga fito mutane fili me ake nihi da kaza, a dinga waddaha wa mutane al'amura don su gano inda aka sawa gaba. Sannan kuma ana son a dinga mutane bayani akan su gano makoma nan gaba, cewa fa za a mutu, za a je wajen Allah, akwai hisabi, akwai kaza, daga a kiyaye a gyara. Kuma ba laifi da an keɓance mata ranar Idi ai musu tasu nasiha, kuma ba laifi a sa mata su dinga ba da sadaka. Kuma ana son maza su dinga nisanta da mata wajen sallar Idi. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Kuma wannan hadisi na ƙasar cewa ashe zance na alfahsha da kuma kafircewa ni'imar daga cikin abin da ke kai mutun zuwa wuta. Kamar mutun bai zan bai da aikin komai sai faɗin alfahsha, ya kamar mutun ya kama hanya ta tafiya wutar jahannama, Allah ya kare mu. Sannan kuma yawaita sadaka na daga cikin abin da ke son ke kare mutun daga shiga wutar jahannama. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Allah ya datar da mu. Kuma ana son a yawaita sadaka musamman ma mata. Mu yanzu mata ma wasu suna sadaka na ma kai. To a inda a sadaka wai kamata fara taimaka ma na kuma kusanta ko? Wallahi ba su ba sa eh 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 Ya iska ayi ruku'i. Eh, idan ya tashi kawai kabbara guda za ya yi shi. Eh, sun fada a kansa. Wallah, in ya samu raka da yake ma haka zashi. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Jama'a mun fahimci wannan hadisi da kyawu ko? To Allah ya datar da mu. Haka mu dinga umurtan mata ba su dinga yawaita sadaka. Sai dai gaskiya suna da ƙoƙari fa. Yanzu nan musamman ma a abun nan a makarancin nan islamiyya na mata, amma sun yi maza yawaita kai gudunmuwa.
Suna yawaita sadaka su wa junan su, ana tattara suna tattare. Mazan ne dai ba ma sadaka ko, amma dai su suna dan kwatantawa shi ma a makaranta. Eh, a makaranta. Kuma ina faɗa wa mata nace daga cikin wanda kamata ki dinga ma sadaka akwai matar miji, eh, abin nan, uwar miji. Matan ba su waye da kai kyauta ga uwaye a sarakunan su mata ba. Naga cikin abin da ke sa musu ta ƙara zama cikin gidan miji, ta zamanto mai kyauta da sarakuwata. Sai ki sai wata bazen nan ko kuma wani leshi tsadadde ko ta inwakis, eh, sai ko irin wannan shadda da ake dinkawa Dubai, akai Dubai ayi mata burode ko, sai ki kawai ki kai mu hajiya hadiya, ki ce ai wannan kado ne, ko zaki samu tsugunni a cikin zuciyar hajiya. Amma ke da kullum mamaki mamaki. Allah ya sauke, Allah ya samu wani lafiya. Malaci alhadisu samin athani wal 40 ba'da al mi'a, hadisi na 142, an Ummi Atiyata Nusaybah al-Aslami al-Ansariya. An samu daga Ummu Atiya Nusayba al-Ansariya, sunanta Nusayba al-Ansariya, mutum ne Madina ce. Qalat, tace amarana ta'ani annabi sallam an nukhrija fil eidain. Tace ma'aikin Allah ya umarce mu da mu fita, mu dinga fita a ranar Idi guda biyu, al-awatiqa wa zawatil khuduri. Al-awatiq ɗan mata, ɗan mata su ne awatiq, dan wa'atiq, yariya budurwa, hadda ɗan mata suna fita a ranar Idi. Mun fahimta? Sannan kuma wa zawatil khudur, da ma masu mayafin ne, mata masu kallabi da ma wayanda ba sa da ma duk su fita suke yi. Wa amara al-huyyada, kuma ya umarci mata masu haila an ya'tazilna musallal muslimina, su nisanci gurin da musulmi ke sallah. Ashe kaga wannan hadisi na nuna cewa da ƴan mata da bayu da dattizawa duk kowa yana fita sallar Idi. Hatta mace mai haila za ta je sallar Idi, sai dai ba ta yin sallah, kuma ba ta zuwa inda ake yin sallah saboda alhurma wannan wurin. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma, kunna nu'maru, mun kasance ana umurtan mu, an nakhruja yawmal idi, mu fita a ranar Idi, hatta nukhrija al-bikra min khidriha, har sai mun fitar da watan budurwa daga cikin gidanta, daga cikin daki. Kasan su can saboda kunya na yariya, in ta balaga, in ta dan fara girma, to ba sa yawan fita saboda irin abun da take faruwa da ita na da babu nan na gaban ta sun faru, to suna jin kunyar a gansu da nono gaba gare su. Mu nan yanzu fa lokacin daidai iskan jiki kenan ko. Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Tare da Allah, duk wanda Allah ya ba ɗaya mace, Allah ya ba shi aiki. Na taba fada Malam Ismail ce da Allah shi ba mutun diya mace da bai iya kula da tarbiyyarta ko, da Allah shi baka diya fi tsararrawa da baka iya kula da ita, gwara a jayo ta runduna tawaga ta aljannu a ce riƙe su. Wallahi labi tawaga ta aljannu, tawaga a riƙe, a ce kai riƙe su kawai, kai ne ashar da daga kwamba ki riƙe su, da baka diya guda da baka kula da tarbiyyarta. Mun fahimci abin nan, matsalar ita yariya mace fa tana samun shak, ta samu matsala ko, to abin yana biye zuriyar ta ne fa, hatta jikokin sa ya shafe su. Idan mace yariya ta yi zina, idan yariya ta yi zina, maniyin zina shiga cikin mahaifarta, annabin Allah ya nuna cewa hatta jikokinta wannan abin sai ya shafa in har bata tuwo ba. To ai gwara baka aljannu ko, ka san dai kana karanta Ayatul Kursi sun zauna tsab. Eh, in ma musu kai maka wawaci kana ai kadan jijjige su a zauna lahiya. Amma ita fa, to mata an yara ba sa fita saboda kunya, suna da kunya. To mu nan yanzu fa kawai fa wala wata in ta tsora maka idanu sai dai kai ka ga idanun ka wallahi. Duk wani matakai iskanci sun san su. Ba haka ba ne? Kuma wai irin a wannan halin fa ne fa sai kaga wai uba ya nace shi saboda shi gashi Huhun ma'ahu sakare. Wasu ya ce wai dole sai ta yi lakwal. Ba muna kyamar mace ta karatun boko ba ne fa. Muna cikin balma na cikin masu ba da shawara. In aga yariya tana da ƙoƙari a tallafa mata yi karatu saboda za ta iya kawo gudunmuwa wa addini. Akwai mata masu ba da gudunmuwa wa addini. Ta hanyar karatu za su iya kawo gudunmuwa. To amma dai ana dibin maslaha, shin aure ne maslahar ko kuma karatu? In auren ne aka gama shine maslahar, kawai mata aure. Can karatu wanda ta samu ta je ta karanta Qur'ani kawai. Wancan fardu kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqin. Auren shine wajibi dan kare mutuncin kanta da kai ubanta. Ba haka ba ne? Yanzu wallahi alazim da za ku dinga bibiyar ekwalkin ne, ina faɗa muku ne bi saraha, ni na son wannan abun saboda ina koyarwa a lakwal. Da za ka dinga bibiyar lakwalkin ne kana gani, kana dan jin irin hira da yara suke yi ko abun sai ya baka mamaki wallahi. Wai sai kai tamba wai eske ko nan wai al'umma ce musulma? Da kunne na yadda na ji maganar Allah ya gwada min annabin Allah haka, ina kalas ina kunna jo sai ya ɗan yaran na CZM, NCZM suna hira, NCZM fa shekara ake zuwa CZM duk in an yi zo da wuri shekara 13 ko shekara 13 ana hira, suna hira Mal Ismail, ai wance saurayinta mai nama daka zai diga ka mata nama tana ci, ta kuma wacce saurayinta ya ci jan ne bai da kodala ta ci an samu matsala. Al'ummar da fa muke rayuwa da su fa, al'ummar da muke rayuwa da su, har inda ta kai yanzu yara wai ta kai suna makan su aure cikin lakwal. Wasu suna makan su aure cikin lakwal. Nan garin fa abin ya fa, nan garin abin ya taɓa faruwa, nan garin wata ekwal cikin ekwalkin nan garin nan, wasu yara 11 suka wa junan su aure. So nan garin fa, wai ba nan garin akai abun. Eh, a wakilai cikin abu cikin 11 aka samu waliyi da wakili har da sayan goro. Nan fa garin aka daura shi, aka yi addu'a aka tashi. Hada min tambaya, to malam shi sake ta, nace to da uba waye aura bai tabbata shi sake ta, waye ba shi ita? To kaga ana dibin maslaha ne. In aka ga yariya kamar karatu ne gabanta kuma tana da ƙoƙari, tana iya tana kamuwa yin balabi da an taimaka mata kuma a taya ta da addu'a Allah ya kai miji nagari. Dan wallahi akwai lokacin da in mace ta kai bata da aure ko in mace ta akwai shekarun da in mace ta kai bata da aure, to na rantsa da Allah abu tausayi ce, abu tausayi ce, abu tausayi ce. Kamar zaka tana ta tsukewa kamar an sa kamar fila, kamar tsukewa take ta yi, ana ƙara ta tana matsewa. Kuma zaka ta kullun huskar ta ba kyawun kallo, butan sun bata ta saboda dan karan dogon uban tunani. Ta tuna wance sun yi sefe tare da ita, yanzu ɗaya ta huɗu. Ba ka ba ne. Allah ya samu wanye lafiya. Allah duk wanda ke da diya ita kai aure shi aurar da ita, ya shi aurar da ita, shi da zaman sa lafiya. Sai ke cewa hatta nukhrijal bikra min khidriha, har muna fitar da mata daga cikin gidaje. Wa hatta nukhrijal alhuyyada, kuma ana fitar da mata masu haila. Fayukabbirna bi takbirihin, sai su dinga kabbara da kabbarar su. Wa yad'una bi du'aihin, kuma sai su dinga yin addu'a da addu'ar su. Yarjuna barkata zalika al-yawm, suna fata da ƙauna na albarkar wannan wuni, wa tuhuratihi wa tuhuratuhu, da kuma tsarkin sa. Ashe ranar Idi rana ce bai albarka, ana son a yawaita addu'a, ana kabarbari a cikin wannan ranar. Jama'a mun fahimci karatun ko? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka wannan hadisi yana karanta da mu ababe da dama, daga ciki shine fitar mata sallar Idi ya halitta, sannan kuma ana buƙatar ƴan mata su fita da ma masu haila, kuma a yawaita yin addu'a. Ana son a yawaita yin addu'a, ana son a yawaita yin addu'a. Ina fatar mun fahimta. Kuma a mas'alar aurar da yara ko a mas'alar aurar da yara, Turawa sun tuni sun riga sun kare da mu a wannan gabar. An riga ana ta kamar su akwai projekin ne da dama wanda ke da kwai a cikin ƙasar nan, sun yadu cikin birni da daji. Ana ta ƙoƙarin a wayar da uwayen yara kan muhimmancin karatun iyamaci. Duk da hadda minister gare su ko minister de la protection de la femme, akwai minister ta su da jeune fille wace ce aka daga su haka. Irin wannan abun duka manufar fa so da ake duka yadda suka lamar da su suka lalace, mu mu lalace haka. Yadda su suka lalace, mu lalace. Kuma an riga tinti da an fidda ma yaran mu kunya a zuciya, an hida musu kunya. Abu guda biyu sun taimaka wajen lalacewa da fidda kunya a cikin zuciyar ƴaƴanmu. Yanzu akwai yariyar da ko gidansu ba ta iya zama ba ta da hijabi. Akwai yariyar da ko kwana za ta yi a gidansu ba ta iya kwana sai da hijabi, budurwa, saboda tsabar kunya. Amma mallar rana ɗaya tana zuwa lakwal CZM Senkem Katrem Tura za ta tarbiya, sai a ce dole sai ta tuba hijabin ta sanya mayo APS za ta yi. Ba haka ba ne? Wannan ya sanya yaran da yawa ma yanzu daga gida ma sai a saka teni, sai a saka mayon teniki APS. Daga yariya ubanta na gani, uwarta na gani, ta fito da wando, wai premier air, wai APS ta gani, wai premier air APS ta gani su. Wannan ya fidda kunya ƙwarai daga cikin yaran mu wallahi. Yare da gidansu ba ta iya zama babu hijabi, yanzu ga taran ta zo lakwal, kuma dole sai ta cire shi, kuma gudu za ta yi, kuma ga maza ga mata ana ta yi. In ma ta ci sa'a Allah za mushan su na APS dan iska ne, dan hannu ne shi ma kasa akwai yan hannu. Eh, akwai yan hannu ciki. Ai mafiya yawan su akwai mutanen banza, wallahi lazim, mafiya yawa. Allah ya sauwake. A zo a ce zuwa ce za a ban an yi da gudu, a ce kai abubuwan da yawa suke fa. Eh wallahi in mutun na da in sahabi ne nace maka, in dai ban ce mu ba ne ne yanzu da yake mu idanun mu sun riga sun bushe, ko ta kihe ko ta kafe da. Amma dai sahabin annabi tabbas in aka maido shi duniyan nan yaga yadda diyan musulmi suke rayuwa, wallahi mutuwa za shi bai iya rayuwa. Na rantse maka da Allah bai iya rayuwa. Wani so an hotar so an langer kaga mushi sai ya kama kafar diyarka ya ja. Abu nabi da ya taimaka wajen cire ma yaran mu kunya, economy familial, AF. Kun ga wannan AF din, turawa suna zubo kuɗi da yawa a ƙasar nan saboda a ƙarfafar da ita. AF kin nan, economy familial et social, APS, AFS, economy familial et social. Abin da ya kamata a koya musu ba shi ba ke koyawa. Kamata ya ce suna ce economy familial ne ko, to a koya musu ya ake abin nan, ake tsafta, ake kula da gida, ake abubuwan girki da sauransu. Amma kana zawwa kurkin katirem, ku je ku tambaya kurkin katirem, na kalubalance su a ƙasar nan, abin da ake aikatarwa a cikin wallahi haramun ne. Ina rantsa muku da Allah haranci ake yi. Kurkin katirem na AFS na AF ya ci karo da addinin musulunci kwata-kwata. Tun harkar sex ce, harkar al'aura ce. Yariya a lokacin da take ta taso a wannan ajikin nata, shekarun ta zo katirem ta lokacin shekarun balaga ne, to kuma a wannan shekarun ake koya mata wannan iskanci, ga yadda al'aurar namiji take, ga yadda al'aurar mace take, kuma ga yadda ake kare kanki daga doka ciki. Ko kun bayyana ga yadda za ga hanyoyin da mace take bi dan ta kare kanta daga dokar ciki. To kai in ba iskanci ba, yare da bata da aure, ni abun koyar da ta za ta kare kanta daga dokar ciki? Na'am. Kuma irin wanga yaran ne fa in aka ce ai musu aure sai a ce wai ba su kai aure ba, wai yanzu tsari ake yi. Allah ya isa tsakaninmu da su. Wai yoyon hitsari, wai yoyon hitsari. Kuma shi wanda ke wanga zance bayaman ta uwarsa da aka yi mata aure bata kashe wannan shekarun ba. Na rantsa da Allah, uwarsa da aka yi mata aure bata kuma ta yi hitsari ba, kuma haka ta aihe shi.
Ko dai tsabar dabbanci da wawanci da sakarci. Daga baya ƙarshe ƙarshen akwai wani gidi da aka yi, hatta irin mace ya a wannan shekarun in ana saduwa ana jima'i da mace ga irin abin take ji. Ko ku fahimta wai diyan ku ake koyar da wannan abu fa a lakwalwa, kuma an ce kakku musu aure. Eh, kuma a irin ƙasar musulmi inda ake cewa 99% duka son da musulman. Wannan yaudarar mu ake yi, yaudarar mu ake yi. Akwai lokacin da aka sa dokar ma in kai ma ka aure to za a yi convocation ka gendarmerie nan ƙasar nan. An yi wannan lokacin. In kai ma ka aure tana a da school, abin school tana karatu, to kamar director king école provisor yana da damar yayi convoke kinka a inspection, a kai ka gendarmerie. Dole sai an cika tara da kai ubanta da sirikinta uban yaron da kuma shi yaron gaba da za a kai su. Ni nan garin na san garin da aka zo tambayar yariya aure tana katar aka hana ta. Musulmi suka ce ba a yi mata aure saboda tana karatu. Ƙarshe ƙarshe wallahi su kuma ciki. Nan garin nan cikin jihar Tawa. Ba muna inkarin karatun boko ba ne fa, ku fahimta. Amma abin da muke inkari shine in fa aka saba makarantar Annabi sai an wahala a duniya. Kuma dai in kana son ka samu karatu ka je jami'ar Tawa, ka je ka samu labari. Wallahi ka je su baka wannan HD nan, ka je su baka labari. Jiya jin muna tayi da wannan uwa HD ne yake, sai muka biyo da wata tana ustaz, sai ke ce waccan ai koro ta ake daga jami'a. Sai na ce me ya faru? Sai ce a cikin salle de cours aka kama ta suna zina da wani HDN kin. Cikin sal a nan jami'a ta kawo, cikin salwa da ranar kirkiri, da ranar kirkiri, wai ba amma bari da rashi ba. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri. Kuma ina rantse muku da Allah duk abin da ke faruwa ƙasar nan suna labari, sun sani ba, sun sani, sun sani. Eh, aji hadda su da zuwa, hadda su da zuwa. Allah ya sauke, Allah ya sa mu wani lafiya. Haka wannan hadisi yana karantar da mu ashe mata a zamanin da akwai kunya tare da su. Sai dai wannan zamanin kan gaskiya da sake an ba mai kaza kai da sake, babu zancen kunya a wannan zamanin. Allah ya rufa mana asiri. Akwai sauran lokaci abba? Lokacin yayi ko? Haka nan ya kamata mu kwana. Bunda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah shi ba mu lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassul da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata nan ta alkhairi Allah ya biya masa. Allah ka zuba da mu lafiya, ka ƙara mana kwanciyar hankali, Allah ka ƙara mana imani da ikhlasi a cikin ayyuka. Allah subhanahu wataala ka sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.